Ba mu da irin shi wanda yake a tsaye a makarantar nan, duk wani kaza da kaza da na jajircewa, wallahi haka suke. To muna wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Da haka malam ya zo ya sa ya ba da gudunmawa, kuma muna son ta zama albarka, wanda daga nan ya mu magana ma in Allah ya yarda na waje da za a samu da kaza da kaza da za a gina makaranta, wanda duk daga baya muna fata Allah taimake mu, Allah ya datar da mu. To zan tsaya a nan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ba zan tsawaita a muƙaddima da gabatarwa ba, saboda kasancewar abubuwan da za mu yi suna da yawa. Za mu yi karatu da yawa, za mu yi kan abubuwa da yawa, da haka za mu shiga cikin su direct. Amma dai a taƙaice gabatarwa shine farin ciki na in zo in tadda cewa ga yara waɗanda suka mai da hankali a wannan Ramadan ɗin da wani yanzu dai gashi Ramadan ya ƙare. Akwai yiwuwar gobe a yi idi. Kowa a cikinmu in ka tambaye shi me kai a Ramadan ɗin nan wanda ka san ka amfana, wataƙila sai dai mu fashe da kuka. To amma sai Allah ya yi muku albarka, ya ba ku damar da kuka zo kuka zauna, har a ce wasu sun haddace izu 4, wasu sun haddace izu 2 a cikin wannan Ramadan ɗin. Wallahi ku gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ni'ima ce da kuɗi ba zai siya maka ita ba. Mun fahimta? To ku ji daɗin wannan, ku gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala a kai, sannan kuma ku ƙara mai da hankali akan ilimi da tarbiyya wanda za mu shiga da direct zuwa ga wannan littafin. Nazmu Ahsanul Akhlaq littafi ne da kusan ya shahara a wannan lokaci saboda kasancewarsa takaitacce, kuma ya ƙunshi abubuwa na ladubba, wanda shi kanshi mahaifina na ga yanda ya ba da muhimmanci kan cewa a yi karatun wannan littafin. To saboda haka za mu ji a taƙaice abubuwan da suka zo a ciki a zamanmu na yau insha Allah. Ya ce, "Alhamdulillahi alladhi qad wahaba ibadahu al-muqarrabin al-adaba." Yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kyauta, ya ba da kyauta ga ibadahu, bayinsa, al-muqarrabina, waɗanda ake kusanto da su. Ka san idan ka ji ko a makaranta aka ce malam ya kusanto da kai, ai kai na musamman ne, ko ba haka ba ne? Ko a gida aka ce baba ya kusanto da kai, ko kuma a garin nan a ce hakimi ya kusanto da kai, ko sarki ya kusanto da kai. To duk waɗannan bayi ne. Kowa da kake gani, dukanmu, da mu da iyayenmu da sarakunanmu, dukanmu bayi ne. Bayin wa? Bayin Allah. To idan Allah ya kusanto da mutum, ai ya more, ko ba haka ba ne? To muna yaba wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba da kyautar adab. Adab, ladabi. Adab kalma ce mai tsawon tarihi wanda ba sai mun tsawaita akan ta ba, amma a taƙaice duk wasu kyawawan halaye dan aka kalle ka za a ce wannan ilimi ya yi tasiri a kansa. Wayewa da kyakkyawan tunani da hankali sun yi tasiri a kansa. Wannan shine abin da ake kira me? Adab. Mun gane? Shi yasa to zaka ji to kuma ya waƙoƙi masu fasaha sai a ce musu adab. Dalili shine saboda abubuwa na fasahar yare suna da alaƙa da menene mutanen yaren suke ɗauka a matsayin abu mai kyau da abu mara kyau, wanda zai nuna maka meye ladubban mutanen yaren. Mun gane? To saboda haka wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi kyauta ta adab, ladabi ga bayinsa makusanta. Thumma salatu, sannan salati. Salati shine Allah ya yabi bawansa. Mun gane? Allah Tabaraka wa Ta'ala ciki yana sama al'arshi, mala'iku sun kewaye al'arshinsa, manyan mala'iku. To a gurin sai Allah ya ce bawana wane kaza kaza, ya yabe shi. To wannan shine ma'anar salati. Mala ya ce taltaqi, tana haɗuwa, ala nabiyina, ga annabinmu, ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam, azimil khuluqi, wanda yake da manyan halaye. Allah ne ya yabe shi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da manyan halaye, duk wasu ɗabi'u na girma, duk wasu ɗabi'u na mutunci da daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da su. Wa ba'du, malam ya ce bayan haka, haka ahsanul akhlaqi, ungo ka ji meye mafi kyawun halaye. Ana cewa mutum ana son mai kyakkyawan hali, ko? In mata ne su ce Allah ya ba su miji nagari. To amma kuma nagarin ba da yawan su ba san me ake nufi da me da nagari ba. To me ake nufi da nagari? Yanzu idan uba ya ce ina son yaro na ya zama yaro mai tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Eh?
To ita ce abubuwan da za mu ji a yau. Duk abin da ka ji yau an karanta shi yana cikin me? Tarbiyya. Duk wanda kaga ba shi da ɗaya a cikin nan gurin, to ya samu matsala a wani ɓangare na tarbiyya, sai ya gyara. Mun gane? Yarqa biya sahibu al maraqi, da waɗannan halayen ne mai su yake taka duk waɗansu matakai da ake takawa a hau sama. Duk wata matakala da za ta sa kai sama a rayuwa, to da waɗannan ne mutum zai taka su. Alaikum assalam wa rahmatullah. Fa awwalan, abu na farko, ra'ima Allahil adab, ka zamto mai ladabi ga Allah. Kusa akwai wanda sun iya ladabi ga mutane amma ba su iya ladabi ga Allah ba. Mun gane? Dole ka zama kana girmama Allah, ka san girman Allah. In aka kira sunan Allah ko aka jawo ayar Allah, a ga tasirinta a tattare da kai. Amma yanzu wani zai rantsuwa da Allah kuma ƙarya yake. Wani ya san girman Allah? Wanda zai zo ya ce tsakaninsa da Allah kuma ya faɗi ƙarya, ya san girman Allah? To kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi musulmi in ma ce maka aka yi dan Allah ka yi abu kai. Mutum ya ce maka dan Allah yi kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai. Ma'ana in dai zaka iya abun bai gagare ka ba me, to kai. Saboda in shi wanda ya faɗa bai san girman Allah ba, kai da aka faɗa maka ne ka san girman Allah. Na biyu, in dai abun ba saɓo ba ne kuma bai gagare ka ba. Abu na biyu shine me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rantse muku da Allah ku yadda da shi. Me ma'ana ku yadda da shi? Mutum ne ka bashi ajiya abu ya ce ya ɓata. Ka ce habawa ne, ya zai abin nan a ce ya ɓata? Ya yi rantsuwa da Allah. To in shi bai san girman Allah ba, kai me? Kai ka san girman Allah. To in dai zaka iya haƙura ka bar shi a matsayin tunda ya kira sunan Allah shi kenan. In baka aminta da shi ba gaba sai ka ƙi bashi, amma dai kada ka tsaya kuma kana musu da mutum bayan ya yi rantsuwa da Allah tabaraka wa ta'ala. To duk wannan shine kaiwa ƙololuwa gurin girmama Allah. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa maka kai da aka yi maka rantsuwa ka yadda, to ya kake tunanin wanda shi kuma shi da kanshi zai rantsuwa da Allah akan ƙarya? Wannan ya san Allah? Bai san Allah ba. To shi yasa waɗansu mutane a hankalinsu tumakai ma sun fi su hankali. Mun gane? Dan tinkiya inda za ta buɗe baki ba za ta yi rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Ko za ta yi? Ba za ta yi ba. Saboda su sun san girman Allah, amma da yawa waɗansu mutane ba su sani ba. Sai da haka kai wa Allah ladabi bi tarki lithmi, ta hanyar barin duk wani zunubi, duk wani abu da ka san laifi ne ka guje shi, wa bi fi'li ma wajab, duk kuma abin da Allah ya wajabta maka ka tashi ka yi shi. Duk abu na ibada ne, na mu'amala ne, duk abin da yake wajibi ka yi, abin da yake haramun ka bar shi. Mun fahimta? Wajibi ne ka wa iyayenka biyayya, wajibi ne ka yi sallah, wajibi ne ka zama mai gaskiya da ke su, wajibi ne ka nisanci ƙarya, wajibi ka nisanci cin haram, guje su. Da haka wannan abu na farko kenan. Na biyu, wa husnu zannin, ka zama mai kyautatawa Allah zato. Mai kyautatawa Allah zato. Zan ba ku wani kyakkyawan misali. Kun gane? Yanzu idan kai baƙo, kun gane, yanzu a cikin ku waye yake da wani aboki ɗan wani garin ba ɗan nan garin ba? Eh? Yawwa, to ya sunanka? Muhsin. Kana da wani aboki ɗan wani gari? Ɗan Kano ko? To yanzu ka yi tunani, sai wannan ɗan Kanan nan sai zo gidanku zai kwana. Ka gane? Da haka ka zo ka bashi gurin kwana a gidanku, sai ka tafi, sai wani uzuri ya yanke ka baka dawo ba sai gobe. In aka tambaye ka aka ce maka ya ci abinci, me zaka ce? Eh, kana can wani guri baka gida, amma an tambaye ka an ce wani ya ci abinci, me zaka ce? Zaka ce insha Allah ya ci, saboda kana dai ganin cewa ba za ka kawo shi gidanku me a yi abinci babu shi ba. Wannan saboda me? Kana kyautata wa gidanku zato. To akwai wanda yana kyautata mutane zato amma baya kyautata wa Allah zato. Yanzu kai tunanin cewa wai mutum ne zaka ce mishi yi abu dan Allah, sai ya ce to idan na yi ni kuma gobe ina zan ƙara samun wani abu. Wani ya kyautata wa Allah zato? Eh? Ya ce wallahi kaga yanzu idan na ba da fili aka gina makaranta aka yi karatu, to matsala in ‘ya'yana suka girma su kuma ina zan samu filin da za su zauna a gida. Ko kuma a ce maka wallahi ga wani abokinka nan maraya bai ci abinci ba, ka san mai abincinka, ka ce to wallahi ni yanzu idan na bashi abincin nan kuma in naje abinci gidan na je gida na tadda abinci ya ƙare, to ya zan yi? Eh? To kaga ana so mutum ya zama mai kyautatawa Allah zato. Kyautatawa Allah zato na farko, Shine ma ka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala in kai ibada zai karɓa. Mun gane? Da ko wanda aka ce mishi ya tuba sai ya ce to shi yanzu idan ya tuba ma yaushe Allah zai karɓi tubansa? Wani ya kyautata Allah zato? Sai ce ai ni laifukan da ne Allah ba zai taɓa yafe min ba. Kun ga yanzu mu abin da muke so, ko irin 'yan ta'addan nan da suke mana ɗauki ɗaiɗan nan a daji, inda a ce za mu zo mu musu wa'azi, me za mu faɗa musu? Ku kyautata wa Allah zato, saboda idan kun tuba Allah zai yafe ko ba zai yafe ba? Zai yafe wanda ya tuba. Amma mutum ya ƙi tuba ya ci gaba da laifi, ya ce maka ai shi ko ya tuba Allah ba zai karɓa, to kaga ya munana wa Allah zato. Da ka kyautata wa Allah zato, wa tawakkulin, duk abin da zaka yi ka dogara ga Allah. Duk abin da zaka yi, ba wanda ya isa ya rusa maka abu, ba wanda ya isa ya maka in ba Allah ba. Mun gane? Komai zaka yi a rayuwarka kawai ka ji ka dogara ga Allah. Babu neman sa'a gurin wani, babu tsoro. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Mun gane? Kawai ka dogara ga Allah cewa wannan abin sai ya yi nasara. Ko wani ƙalubale ka gani, ka kaddara wannan kalubalen wata jarabawa ce daga Allah, amma me lokaci ne za ta wuce. Yanzu nasarar da muka kawo a makarantar nan da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, a baya lokacin da za a ce za a fara ta, wani aka ce mishi za a kawo zuwa yanzu, zai ce me? Zai ce ba zai yiwu ba. Ko? A ce yanzu da yawa in aka ce wani yara za su zo su haddace izu 2 ko izu 4 a watan Ramadan, me zai ce? Zai ce ƙarya ne. Amma gashi an yi, saboda an samu me? Dogaro ga Allah. Ko? Kowayenmu ne ya sa muka samu da izu 2 zuwa 4? Iya tilawan mu ne? Taimako ne nawa? To tunda Allah ne yake taimakon mu, to komai za ka yi kaji Allah zai yi maka. Raja, ka zamto mai sa rai da rahma Allah Tabaraka wa ta'ala. Hubbin, ka zamto mai ƙaunar Allah, ya zamto san da kake wa Allah. La haula wala quwwata illa billah. Shi dama Allah ba a sa mai kishiya a soyayya. Allah kaɗai ake so. Duk wanda zaka so, sai dai ka so shi saboda Allah. Mun gane? Ma'ana san da kake wa Allah ne yayi na so, ya zamto kana son wanda Allah yake so. Da muka san a bayin Allah, Allah ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa saboda wa? Saboda Allah. Da muka san Allah Tabaraka wa ta'ala yana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muke son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wa? Saboda Allah. Da muka san Allah yana son musulmai na gari, duk musulmi mutumin kirki da ya riƙe musulunci da kyau Allah yana son shi, sai muke son musulmai, duk wani musulmi da ya riƙe musulunci da kyau muke son shi saboda wa? Saboda Allah. To abin da ake so kenan. Allah ya mana ni'imomi da ba za su kirgu ba. Yanzu iya numfashin nan, daga shigowa ta zuwa yanzu numfashi nawa kai? To nawa ka biya? Eh? To ka gani? To saboda haka sai ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ji kana ƙauna Allah akan wannan ni'imar da ya maka. Dan yanzu duk numfashin da Allah ya baka a baya, inda zai ce to yanzu na baya an yafe maka ba sai ka biya ba, amma yanzu daga yanzu ba za ka ƙara yin numfashi ba. Kafin an jima za ka ji ka fara, ko ba haka ba ne ba? To amma duk wani sakan ɗaya da kake shan numfashi, kaga ni'ima ce ta Allah. Kaga dole mu ji muna ƙauna Allah. Kai wanda ma baya son Allah, wai me ma amfanin shi a rayuwar? Wa tauhidin, ka kaɗaita Allah da bauta. Allah ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, kada a mai kishiya. Yanzu akwai wanda ya taya Allah halittar sama? Akwai wanda ya taya Allah halittar ƙasa? Akwai wanda ya taya Allah halittar mutane? Akwai wanda ya taya Allah halittar mala'iku? To yanzu kuma sai a ce wai bautar wai ba za a yi wa Allah shi kaɗai ba, sai an saka mishi wasu, wani ya ce yana da ɗa, wani ya ce yana da waɗansu na kusa wanda dole sai ka bi ta hannunsu. Dan Allah wanda ya ka ya kyauta? Bai kyauta ba. To ka kaɗaita Allah da bauta. Wa man khafa naja, kuma ka sani duk wanda ya ji tsoro zai tsira. Ma'ana wanda ya ji tsoron Allah to shine wanda zai tsira. Saboda in babu tsoro mutum baya motsi. Ko? Yanzu idan aka ce maka ai ya yake da suna hanyar nan ba kyau, kana tafiya direba, me za ka yi? Eh? Aka ce maka akwai 'yan ta'adda za su zo, ya za ka yi? Kaga ƙara wuta za ka yi, ko? Saboda kar ku haɗu da su. To kaga wanda ya ji tsoron abu shi yake kaucewa abin da zai wannan. To duk wanda ya ji tsoron shiga wutar Allah to shine duk inda aka ce abin nan haramun ne zai yi gudu kar ya kusanci inda haramun ɗin nan take. Mun gane? Duk abin da ya san Allah ya hana zai guje shi saboda ya tsira. Wa qir nabiyahu, ka girmama annabin Allah. Ya zama kana ganin girman manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Shine mafi darajar ɗan adam, shine mafi darajar halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafi girman ni'imar da Allah ya yi mana. Kun ga hatta numfashi da muke, kun ga ni'ima ce ta Allah ko? To bata kai girman ni'imar da Allah ya mana ba da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ku yi tunani a ce duk mun san Allah, muna so mu bauta mai, amma ba mu san me Allah yake so ba, ba mu san ya za mu bauta mai ba, ba mu san me za ka yi ka samu lada a gurin Allah ba. Rayuwar za ta yi daɗi? Ba za ta yi daɗi ba. Kuma kun ga aljannan nan da ake ba da labari, ba za mu isa gare ta ba in ba dan Allah ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana koyar da mu musulunci ba. Wa'azzim sunnata, kuma ka girmama sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda su za su ce maka su suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba sa girmama sunnarsa. Kaga wannan sakarkaru ne. Har ma sai abin da ba a saka su ba. In za ku ji kwanan nan a gari wasu suna cewa ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam takalminsa ya fi kowa. Muka ce to wannan ba su san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka bashi zaɓi tsakanin mumini da zuciyarsa da zaɓinsa yake bauta wa Allah kuma yake biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma takalmi da shi ba da zaɓinsa ba ne ba, kawai ganin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kasuwa ya siya, kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ɗaya, wa zai zaɓa? Mumini zai zaɓa. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To amma saboda su za su ce maka suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an aka ce a zo a girmama sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su yi ba. Sun yadda takalma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, amma an ka ce musu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa, sai su ce kai yaya haka, ba su gane ba, ƙarya ne. In ka ce musu ai zikiri irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ƙarya ne. In ka ce musu ai riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ƙarya ne. Wannan sun san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba su san girman shi ba. To saboda haka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka girmama sunnarsa. Qaddim ala kulli alwara mahabbata, ya zama ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam akan babanka da mamanka da ƴan uwanka, da nan gaba in kai aure matarka, in ka haihu ƴaƴanka, in su ma suka haihu jikokinka, da duk maƙwabtanka da abokanka da kuɗinka da duk abin da kake da shi a duniya duka, ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sa. Mun fahimta? Wa barra walidayka ko birra walidayka, ka yi biyayya ga iyayenka biyu, ka kyautata musu. Su iyaye baka isa ka saka musu abin da suka yi maka na alkhairi ba. Wato yanzu nan gurin aka fara buɗe maka, kai dai kawai ai shiru. Sau nawa ka hana mahaifiyarka bacci? Kai ba ma magana hana bacci ba, wani lokacin ta shiga ban ɗaki ta biya buƙata ma ka hana ta, kana kuka. Wai in ta tafi wai sai ka fashe da kuka, ya an tafi an bakka. Dan Allah ku za ku iya irin wannan haƙurin? To amma ku iyayenku sun yi da ku. To kaga duk abin da ka zama a rayuwa ba za ka iya saka wa iyayenka ba, amma dai ka iya ƙoƙarin ka gurin kyautata musu, ya zama jin daɗin su ya fiye maka jin daɗin ka. Mun gane? Mun san mutumin da ya zo da kwanan nono, ya je ya yi wahala, ya yi aiki, ya yi abin da ya samo kwanan nonon nan ya zo, amma me ya kasa, ya ga cewa shi yanzu ya zo iyayensa suna bacci, ba zai tashe su daga bacci ba saboda kar su firgita, ba kuma zai tafi gida ba. Ya tsaya a tsaye yana jira in sun motsa ya ce musu ga nonon nan in za su sha. Haka ya tsaya ya kwana, shi bai sha ba, in gidansa ba su sha ba, yana jira sai iyayensa sun tashi da bacci daga kansu, kar ya zama ya tashe su, ya firgita su ko ya musu abin da ba su ji daɗi ba. To haka ake so mutum ya kyautata iyayensa. Wal tuti'hu ma, kai musu biyayya. Zuwa aike ka, kaka ce to ba ga Kasim yana nan ba, me yasa shi ba aike shi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wato kai ladan ne baka so. Kamar fa a ce maka zo karɓi sabon keke ne, ka ce to ba ga Kasim nan ba a bashi ba. To kai yanzu idan ka je aiken nan, ladan da Allah zai baka bai fi keken nan ba, bai fi mota da jirgi ba. To saboda haka a kiyaye. Tafuz, sai ka rabauta. Wasil aya bunayyar rahima, ka sada zumunci. Duk wanda kaga yan uwantaka ta jini, kar ka samu dama ka fara cewa to waye ya taya ni? Eh, sanda nake nema waye a cikin su ya zo muka yi tare, sai yanzu kuma na samu za su zo su ce wai sai an ba su. Ko kuma ka zo ka ga babanka ya sewa ɗan uwansa abu, ka ce ka duba ka ga baba wai bai ma sai mun ba amma ya sayowa ne. Kar ka zama mai haka. Kullum ya zama in a gida ne yanzu kana ƙaramin nan, kaga za a yi wa ƴan uwanka alheri wanda ma aka manta da shi, ka ce baba Gidan su wane su ma baba a yi musu. In kaga an yi muku kala uku, ka ce a rage namu a ƙara musu. Mun fahimta? Kai ma nan gaban Allah ya baka dama ka yi. Jini ba wasa ba ne ba. Mun gane? Inda Allah ya so duk sai mu dinga durowa daga sama. Kawai yadda Allah yake saukar da ruwan sama sai ya dinga sauko da mu ma mutane suna fitowa. Amma sai Allah ya zaɓi cewa dukanmu mutane zai ƙulla mu akan alaƙa ɗaya, dukanmu mu zama zuriya Annabi Adam. Da haka Annabi Adam sai zama kamar wata bishiya ce da duka ta tsatsansa duka mutanen duniya suka fito. To kowa da reshen da ya fito. Da haka wanda yake kusa da kai a jini yana kusa da kai. Duk wani abu na alkhairi kakka ci kai kai kaɗai. Mun gane? Duk abin da ka samu na alheri tuna da ɗan uwanka. Tun yanzu. Tun yanzu in aka baka naman sallah, tuna waye a cikin danginku wanda ya kamata a ce ka san mishi daga cikin naman sallan ka. To shine gaba ma in ka samu za ka iya bashi. Amma tun yanzu kana ruwan naman sallah, kana ruwar in aka yi abinci mai ɗan daɗi ba ka so a yi baƙo. To ranar da ka fara samun kuɗaɗe, shi ma rana haka za ka dinga yi musu rowa. Sai dai a ganka kana shan AC, su kuma ƴan uwanka suna nan, ya yake da suna, wataƙila ma an tashe su daga gidan haya, kai kuma kana jin to ina ruwanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gane? To saboda haka a sadar da zumunta, sadar da zumunta abu uku ne. Ko a ce manyan abubuwan da suka shafi sadar da zumunta abu uku ne. Na farko shine ka taya mutum abin da yake ciki na farin ciki ko damuwa. In ya shiga farin ciki, ka mai murna. Kun ga wannan gaɓar? Wallahi Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan. Babu gaɓar da take da sauƙin faɗa a baki kuma take da wahala a aikace irin gaɓar ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka. Yanzun nan muna zaune a nan gurin, kawai sai in haka, kai wannan mai hula. Misali yanzu kawai, ya sunanka? Muhammad. Muna zaune kawai sai wani bawan Allah ya shigo ya ce, Muhammad. Shi na'am. Ya ce ga kujerar Makka. Muka ce Allahu akbar, muka ji daɗi. Ya ce to sannan kuma Muhammad an ɗauki nauyin karatunka a Saudiyya. Sannan a yanzu ga waɗansu sababbin shaddoji, ga waɗansu kaza, ga kai gidan kuma a je a tada wanda ya ninka shi sau 10 yanzu a gina. To ba kowa ne zai ji yana farin ciki da abin da ɗan uwansa ya samu, wani sai fara tunanin to me yasa aka tsallake ni. Mun gane? To kuma abin ya ƙara kusanci, shaiɗan ya fi ƙara shiga a cikin gidanku. Kawai ka koma yau ka ga ɗan uwanka da aka saka a wata makaranta nesa, babanku ya siyo mai keke. Sai shaiɗan ya fara ce maka to kai me yasa ba a sai ma keken ba? Ko an siyo mai shadda, ka ce kai me yasa ba a siyo ma ba? To kar ka zama haka. Mun gane? Ka zama duk abin da za ka yi farin ciki in ya same ka, to in ya samu ɗan uwanka musulmi za ka yi farin ciki, saboda shi fa ba naka yake ci ba. Mun gane? Duk abin da kaga ɗan uwanka ya samu ba naka ba ne ba. Na waye? Nashi ne. Shi Allah ya rubutawa rabansa. Saboda haka rabansa yake ci, kai ma me? Rabanka za ka ci. Wataƙil ma lokacin naka bai zo ba, amma dai kai ma kana da naka. Saboda haka samun nashi kai ya saka maka damuwa. Mun gane? To abu na biyu a sada zumunci. Bayan ka taya ɗan uwanka farin ciki, in ya shiga damuwa, kai ma ka ji damuwa da abin da ya shiga. Wannan shine abu na ɗaya. To abu na biyu kuma shine ne, ka dinga bincikar wane yanayi yake ciki. Ka dinga bincikar wane yanayi yake ciki. Sau da yawa muna kasancewa ba ma mu san me ƴan uwanmu suke ciki ba. Sai mutum ya shiga damuwa. Yanzu wasu suna dai duk da wannan ne, suna cewa in aka biye wa mutanenmu sai mutum ya mutu da yunwa, ranar da ya mutu kuma kaga an zo an yanka raguna da shinkafa ana ta rabawa. Kowa sai lokacin ma ya san wai ashe da yana cikin damuwa. Bai da lafiya, ba mu sani ba. Bai da abinci, ba mu sani ba. Ya kamata? Bai kamata ba. Shi musulmi ba a so ya roƙi wani in ba Allah ba. In kana da damuwa kar ka je gurin wani, ka je gurin Allah ka roƙe shi. Amma kai kuma ɗan uwa musulmi ya kamata ka dinga bincika meye abin da ɗan uwanka yake buƙata dan kai mishi. Ba wai dan kai mishi dariya ka ce a wane ba shi da kaza ba, a'a, ka dinga bincika wane yanayi yake ciki, dan akwai abin da yake buƙatar tallafi ka tallafa mai. Kuma tallafi kala kala ne, akwai wanda wallahi shawara kaɗai zaka ba shi kuma za ta amfane shi. Mun gane? Mutum ne duk yana ta buga buga malam, ya rasa ina zai yi. Wataƙila ya iya wata sana'a amma duk ba ta ja a garin. Kai kuma ka san a cikin ƴan uwanku da danginku a can wani gari an baka labarin garin irin masu sana'an nan ake nema, suna samun arziki a garin. Kaga shawara ce, ko kwandala ba za ta rage ka ba. Wane ka je guri kaza, wallahi irin sana'an nan taku neman su ake yi. To.
To kaga ka binciki me ɗan uwanka yake ciki. Abu na uku, ka taimaka mishi da abin da kake da shi. Ba yanda za a yi kana da dukiya ka ce mana wai sada zumuncin ka banda bayarwa, ba mu yadda ba. Mun gane? Sada zumuncin ziyara, wannan tsayuwa a iya ziyara ba shiga waɗanda iya abin da za su iya kenan. Amma in dai kana da shi, to babu wata zumunta face ka bayar. Mun gane? In dai kana da shi, ba yanda za a yi kana gani a danginku kai kaɗai Allah ya ɗauka, ya ba wa mota, ya ba wa gida, ya ba wa miliyoyin kuɗi, sannan kuma wai kai zaton kai kaɗai aka bawa. Ba naka ba ne kai kai kaɗai. Naka ne da kai da wa? Da ƴan uwanka. Saboda haka kai za ka fara ci. Musulunci bai ce wai ka hana kanka don ka ba wani ba. Eh, ka fara ci kai da iyalanka da iyayenka ku fara samu. To amma abin da ya ragowa kuma ne ka san wa waɗanda suke kewaye. To saboda haka ka sada zumunci. Sai ce a bajjil kabiran, ka girmama babba. Kakka ce wannan to me ya min? Duk wanda ya girme ka, kawai ka kaddara abu guda ɗaya, ya yi sallah kafin kai sallah, ya bauta wa Allah kafin ka bauta wa Allah. Wannan ya cancanci ka girmama shi ko bai cancanta ba? Ya cancanta. In dai ka san meye girman musulunci, ka san meye girma. Saboda haka duk wanda yake da girma a shekaru, ka girmama shi. Allah haka yayi rayuwa. Annabi Adam duk shine babban mutane ko? Shine baban kowa. To daga nan sai zamto kowa ƴaƴansa ne da ƙannan, sai ƴaƴansa su kuma suka zama da ƴaƴansu da ƙannansa a duniya haka. To duk duniya wanda ya girme ka sunan shi wa? Wanda ka girma sunan shi ƙani. In girman yayi nisa ya zama uba idan ya girme ka, ko kuma ya zama ɗa idan ka girme shi. To saboda haka duk wanda ya girme ka, ka ba shi wannan girman. Mun gane? Amma a shigo nan gurin a ce wai yanzu wai ba wanda ya isa ya ba wani umarni. Akwai wanda fa ka san in suka zauna a guri to ba wanda ya isa da wani, shi ji yake to waye isa? Ba wanda ya isa ya ba shi umarni, shi shi kaɗai ne. Kun ga wannan abun ba ƙaramar illa gare shi ba, ko a ƙasar mu abin da ya lalata mu kenan. Yanzu inda a ce ana jin maganar manya, koya wani in yi wani abin da bai kamata ba, ai a kirawo mishi waɗansu manyan su je su same shi su ce kai yanzu wani abin da kai ya kamata. Ko? A ce mutum ne zai yanka rashin mutunci in aka ɗan samu 'yan dattijai malam. Amma yanzu wallahi wani dattijan ma ko kula su ba zai ba. Kuma ko ba komai sun ga rayuwa kafin ka, sun san abubuwan da baka sani ba. To saboda haka ka girmama manya. Warhami sagira, kuma ka tausaya wa yara. Ka tausaya. Kaga wannan ƙaramin ƙanin naka, kakka zo ko guri ya zo kana zaune, tashi ka bani guri. Waye? Kaga yana shigowa in abu ne ba, haba. In rabo ake yi in kana babba ai sai ka ɗan bari na ƙanin ka yafi yawa. Ko ba haka ba ne ba? Idan ya zo ma in bai samu ba sai ka ce to in gwanawa, ka tausaya mishi. Shi ƙanin ka ne, girmama shi za ka yi kuma ka tausaya mai. Mun gane? To saboda haka duk wanda yake ƙarami a tausaya mai. Kada ya zama yaron ƙaramin ƙanin ka a gida ba wanda ya tsana irin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato akwai wani da ya faɗi wata kalmar hikima. Yace duk duniya aka ce da abokinka da ɗan uwanka wa ka fi so? Yace wanda na fi so a duniya shine ɗan uwana idan ya zamto abokina, da abokina idan ya zamto ɗan uwana. Mun gane? Ma'ana ya zama ɗan uwanka ne na jini, sannan kuma abokinka ne. Abokinka ne ma'ana akwai zamantakewa mai kyau tsakaninku, ba wai kawai kun fito daga gida ɗaya amma gaba kuke da juna ba. Na biyu kuma shine mai abokinka ba ku haɗa jini da shi ba, amma kuma abin da ya shafe ka ya shafe shi kamar yadda mai ɗan uwa yake. Yace to wannan su biyun su na fi so. Abokina in ya zama ɗan uwana, da kuma ɗan uwana in ya zama abokina. To saboda haka haka ake so mu kasance, ka girmama babba, ka tausaya wa ƙarami. Wasa'idi da'ifa, duk wanda yake da rauni ka taimaka mai. Yanzu kaga wani tsoho ya zo ya ɗauko buhu niki-niki tun daga bakin titi, kuma mu tsaya mu kalle shi. In dai ba gudu kake kai latti a makaranta ba, ai ya kamata ka tsaya ka ce baba ɗan kawo in taya ka wannan abu. Ko ba haka ba ne ba? Ka gani? Tunda zaka so idan babanka ne ya taho a ce an samu wani ya taya shi in baka nan, ko? To kai ma ka ɗauka wannan babanka ne, saboda baban wani ne. To ka tsaya ka riƙa mai, ka taya shi, ka wannan. Amma mu yanzu Allah ya kiyaye. To saboda haka mu kiyaye wannan, ka taimakawa mai rauni, wal faqira, ka taimakawa talaka. Kaga talaka da kake gani, wallahi ba wai ka fi shi ƙwazon nema ba ne ba. Ba ka fi shi dabarun nema ba ne. Allah ne ya tsara rayuwar sai an samu mai kuɗi sai an samu talaka, saboda dukan mu 'yan aikin juna ne.
Kun gane me muke nufi da dukan mu 'yan aikin juna ne? Malam, yau zan fito. Sai muka ɗauko mota muka taho. Motan nan muna tunanin me, bari mu je mu sha mai. Yanzu da a ce babu wani wanda zai zo ya tsaya a gidan mai yana zuba mai, da ya za mu yi? Sai dai a fasa tafiya, ko ba haka ba ne ba? To sai Allah ya zaɓi wani cewa shi fa za a toshe mishi kowace ƙofar abinci sai wannan ta ya tsaya a gidan man nan, saboda in ka zo kana buƙatar mai a motarka ka samu wanda zai zuba maka. Wani kuma aka rurrufe mishi wasu hanyoyin, aka buɗe mishi hanyar me, shi yana can gurin haƙo man. Ko wani haka nan abinci da zaka ci, wani zai noma, wani zai casa, wani buhun shine aikinsa, in ba buhu za a ci abincin? Wani kuma sai an gama zubawa, shi aikinsa ya ɗauko daga wannan garin ya kai wancan garin. Ko wani shi kuma aikinsa shine ba sai ka je kasuwa ba, a kantin unguwarku zai zo ya kasa yana siyarwa. To ka kowa inda Allah ya aje shi don mu haɗa mu taimaki juna. Duk in ka tashi da safe kai tunanin rayuwarka abubuwa da yawa da ba za su yiwu ba sai da taimakon Allah da kuma taimakon mutanen da Allah ya sa su taimaka maka a cikin abu. To saboda haka ba wai ka kalli mai kuɗi ne ko talaka ba, kawai abin da za ka kalla, Allah ya aje mu duk muna yi wa juna hidima. Mun gane? Yanzu yadda mai kuɗi ya zauna a cikin ofis yana ta lissafi kada kamfani ya karye, kuma a kamfanin nan mai gadi yake cin abinci, kaga ai mai gadi yake wa aiki, ko ba haka ba ne? Shi ma mai gadi ya zauna a ƙofar gurin kada wani ɓarawo ya zo ya kawo ya sace abin da zai karya kamfani, shi ma kaga mai kuɗin yake wa aiki. Kaga kowa aiki yake yi, ko ba haka ba ne ba? Wannan yana taimakon wannan, wannan yana taimakon wannan. To haka Allah ya tsara rayuwar. To tunda shi yadda Allah ya yi rayuwar, dole sai wasu sun zama suna da shi da yawa yadda za su ɗauki sauran mutane aiki. Mun gane? Wanda aka tara mai kuɗi da yawa, to ana nufin yanzu akwai talakan da in ka ce wallahi yanzu ya ce yunwa nake ji, sai ka ce mashi shuka, zai ce maka yanzu ina ce maka yunwa nake ji yanzu, kai kuma kana ce min in ɗauko garma, to garman ma ban da kuɗinta, in ɗauko in fara huda in shuka bayan wata 6 in ci. Ya ce maka yunwa nake ji yanzu yanzu nake so in ci abinci. To sai Allah ya yi wani mai kuɗi ne, kana zuwa gurinsa ka ce yau ranka ya daɗe, na ga za ka yi noma, to ni zan maka aikin noman nan na yau, ka biya ni me a yau dan je in ci abincin yau, wataƙila abin da ya rage ni ma in ajiye, na yi tunanin yin noma gaba. Kaga inda wani bai tara ba, da yanzu shi wannan babu yadda me zai yi. To shi yasa sai wasu Allah ya tara musu kuɗin da yawa don su ɗauki wani aiki. To da haka ka taimaka a talaka, kakka yadda wai ka ji cewa wayanka ne. Wallahi ran da Allah ya aje ka duk sai ka gane ashe baka da wayo. Da yawa wasu suna ganin in sun ɗan shiga kasuwa sun yi kaza sai su dinga ganin ai duk mutane ne ba su da wayewa, ba su sanya ake neman kuɗi ba. Za ka gane kuranka kai ma. Wa kun shuja'an, ka zama jarumi. Mun gane? Kar ka zama mai rauni, kar ka zama rago, kar ka zama wato abu kaɗan yana firgita ka. Ka zamto jarumi sosai. Mun gane? Shi jarumi shine wanda bai san tsoro ba. Jarumta ba iya ƙarfi ba ce ba. Mun gane? Yanzu jarumi zai iya haɗuwa da wanda ya fi shi ƙarfi kuma ya nasara a kan shi. Mun gane? Yanzu kun ga musulmai sahabbai, za ka kawo wa mutum sara, arne ya kawo wa musulmi sara ya yanka, jini ya ciga yana jin zafi, amma ya daure ya tunkari wanda ya mai wannan abin. Ka ganin ita ce me? Jarumta. To kuma ba kowa yake da jarumta ba. Mun gane? Wani yana da ƙarfi a jikinsa amma kuma bai da jarumta. To dole ka zamto jarumi tsayayye. Shi jarumi shine wanda idan ya san abu daidai ne to zai tsaya akan daidan nan ko me zai faru ya faru. Amma abin da Allah yake so shi za a yi, abin da yake gaskiya shi za a yi. Ku zage shi ko kuka sani, ku tsangwame shi ko kuka sani, ku ce za ku kashe shi, ba sai kun yi tsawon ran ba, ranarsa ya san ba zai tsallake ta ba. Mun gane? Kawai shi jarumi kawai in dai abu daidai ne kawai shi za a yi. Me wani lissafin wani abu? Sabiran, mai haƙuri. Kaka zamto mai ragwanci wanda da an fara abu ya sare, aka zama mai haƙuri. Za a yi abu za ka yi haƙuri ko me zai faru. A karima, ka zamto mai karamci, mai kyauta. Mun gane? Mutum mai karamci, ko me kake da shi naka ne tare da ƴan uwanka da abokanka da maƙwabtanka. Kai ya zama maƙwabcinka ko fensir baka ara mai, kaga ai babu karamci a nan ko? Wa shakiran, ka zama mai godiya. Duk wanda ya maka wani abin alkhairi ka yi godiya. Duk wanda ya maka, mu kun san me a rayuwar mu yau? Wai wanda ya maka alheri wai ba za ka mai godiya ba, sai dai ka zage shi. Wannan asara ce. Wai sai ka ga mutum ya ce maka yanzu ka duba ka ga yayyenmu duk Sun samu dama amma ba sa taimakon mu. Sai ka ce mishi, ya aka yi haka? Sai ya ce maka, wai fa sai sallah ne za su yi mana kaya kala ɗaya. Dan Allah yanzu wanda aka yi wa kaya kala ɗaya da sallah, me ya kamata yi? Godiya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To shi a rayuwa kullum ka kalli alkhairin da aka yi maka kai godiya, kakka ce wai ba a yi maka kaza ba. Kullum ka nema gurin Allah, kakka taɓa ji wani kake jira a rayuwarka ma, kan ma ka sa kana jira wani ya yi maka. Mun gane? Kan ma ka sa kana jira wani ya yi maka. Musamman yara ƙananu an fi samun matsalar nan idan akwai wata tana zaune da mahaifiyarsu a matsayin ‘yar uwar zaman mahaifiyarsu, matar babansu. To za ka ga duk abin alherin da za ta musu sai sun raina. In ta ba su abinci su ce ya huce, idan su ce ya yi kaɗan, ko kuma mutum ya ce ai ba min abin da take wa ɗanta ba. Kai ka yi zaka kai ai wato abin da nake so nuna maka, kan ma ka tsaya kana jira wai wata taimaka abin da mahaifiyarka za ta yi maka. So da ita mahaifiya cutar kanta take yi saboda ɗanta. Kai kanka ba za ka iya yi wa wani abin da mahaifiyarka take maka ba. Mahaifiya ce fa ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, amma ɗanta gashi nan lafiya ƙalau, amma wai tana ganin cewa wannan yaron Allah sarki, bari in tashi in mai abin nan, ka in sa shi yayi da kanshi. Mun gane? Saboda haka kai ma baka yi adalci ba in ka ce wai kana jira wai wani sai ya maka 100% abin da mahaifiyarka ta yi maka. To kai ma ba mutumin kirki ba ne dan baka wa mutane abin da mahaifiyarka take maka, ko ba haka ba ne? Amma duk wanda ya maka alheri, komai kankantar sa ne, kai godiya, ka ji cewa ka gode, Allah ya saka mai da alkhairi a abin da ya. Mun gane? Wa fatinan, ka zama mai wayo, kar ka zama gaula a cuce ka haka nan. A'a, ka zama mai wayo. Mun gane? Mai wayo ba wai dan ka cuci wani ba, mai wayo dan me? Dan kai kada a cuce ka. Mun gane? Saboda haka komai ka bi shi da tsari da hikima da wannan. Za ku ga musulunci da aka tashi a bashi sai ce a rubuta, duk saboda me? Gudun rigima da gudun abubuwa da sauransu. To ka zamto mai wayayye wanda ba za a cuce shi ba, wanda kuma ba za a jefa shi cikin rami ba. Mun gane? Halima, kakka yadda fushi ya dinga juya ka. Ko ka yi fushi, ka tsaya ka kalli me ya kamata kai aiki da hankali. Yin abin da ya dace a lokacin fushi shine hilmu. An yi maka abin da ya kamata ka fusata, amma kuma sai ka ga cewa me ya kamata a yi a nan gurin. Shi yasa idan mutum yana da hilmu, a Laraba suka ce kaka sake kai faɗa da shi, saboda wanda ya fusata shine wanda ake fusatawa shine wanda ko ba lissafi zai je ya tunkari abu ai nasara akan shi. Amma shi halim komai zai yi sai yayi da lissafi. Zai auna ya ga cewa yanzu misali makwabci ne yake cutar da kai, zai auna ya ga cewa to wannan makwabcin ma in na faɗa da shi ƙarshe da asara zan yi, kuma matsalar ba za ta gyaru ba, bari in yi haƙuri in mai kaza, in na mai abu kaza wannan matsalar ta wuce, shikenan. Mun gane? Ya'ani duk ka gan mu nan fushi ne yake fusgan mu a mafi yawan lokuta muke yin abin da bai kamata ba. Amma idan kai abin da bai kamata ba sau 20, ran da ka ɗan yi abin da ya kamata sau ɗaya, sai kaga wallahi ashe ya ma fi maslaha. Yanzu ran nan muna tare da su Malam Ismail, muna mota, wani ya zo ya buga mana. Da ya buga mana muka ce, bawan Allah ya haka? Sai ya ce, sai ya sako irin ya duba ko ya mana illa. Ya duba, da ya ga illar da ya mana, sai yake cewa wai wannan yanzu aka yi ta? Yana so ya ce ai dama wannan abin yana ne yana jikin motar tuntuni. Shikenan, duk gaba ɗayan mu da kamar za mu fusata, sai kawai muka ce kawai shikenan ba matsala. Muka yi murmushi, muka dawo muka rufe motar mu. Can sai ya je zagayo, sai ya dawo ya ce dan Allah ku yi haƙuri. Mun gane? Inda faɗa muka yi da shi da me da an fita ba daɗi, ko ba haka ba ne ba? Amma kaga in mutum ya maka wani lokacin ba daidai ba, kai aiki da hankali, kai aiki da abin da ya kamata, so sai kaga ya dawo sarkinka, ya dawo yana jin nauyinka. Kai akwai wanda yanzu kawai ka kaddara mutum ne zo ya kalle ka, ya zage ka, ya ci mutuncin ka, ya ce kai baka da kirki dan kaza kaza ka, sai da ya gama ka ce subhanallah, wane na san wannan ba halinka ba ne, yau fusata kai, amma bari idan ka huce za mu fahimci juna, ai ni da kai yan uwa ne, me na wannan abu? Dan Allah faɗa min me za a ƙara yi ya ƙara maka wannan abu? Eh, kana ganin akwai wani abu da zai ƙara shiga na saɓani tsakaninku ya zo ya ƙara maka wannan zagin? Amma idan da ya zage ka, ka kutuntumo mai shi ma ka zuba mai, sai ya ɗauki hannu ne ya kai, kai ba ka ɗauki hannu ka kai, Kafin an jima kowa a cikin ku yayi jira jira, kuma in wani ya zo wucewa sai ya kalle ku sai ya kaga wasu marasa hankali. Ko ba haka ba ne? Ka in kayi ne wai dan ka kare mutuncinka. Yanzu duk wanda ya zo wucewa ya kalle ku zai ce me? Zai ce ga wasu marasa hankali. Ka zubar da me? Ka zubar da mutuncinka. Amma da kai haƙuri ka ce, ah, wannan na san ba halinka ba ne, fushin nan ma da kai na san yanayin ɗabi'a ne na ɗan adam, ka yi haƙuri zuwa an jima an ka wuce za mu fahimci juna. Amma dai ko mene maka ka yi haƙuri. Kaga kalmar ka yi haƙuri da muke gani ba ƙaramin tasiri gare ta ba gurin samar da zaman lafiyan da faɗa baya samar da shi. Ka zamto za'anatin, mai bin abu sannu sannu, kar ka zama mai gaggawa. Mun gane? Kar ka zama yanzu zaka shuka bishiya ka ce fito, ka ja ka ja ka ja, zaka tala ta, me za ta yi? Cirewa za ta yi ta tsinke, ka mata gaggawa. Komai za ka yi ka bi a hankali hankali. Suka ce mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. To mahallin shahid shi ka zamto mai haƙuri, mai bin abu sannu sannu, sannu sannu kwana nesa. Ko wani yake cewa in kana so ka yi ka je da wuri ka tafi kai kaɗai, in kuma kana so ka yi nisa to ka tafi tare da abokai. Saboda haka abu sannu sannu, sannu sannu kwana nesa. Yanzu idan mutum yanzu ba nan ba daga nan zuwa Daura aka ce mun ka je Daura ana jiran ka, kuma na duba a ce babu mota babu komai na abin hawa a garin nan, kuma aka ce ana jira na a Daura yanzu yanzu nan, sai na filla a guje. Kafin in je a masunan da muka je ɗin nan ɗazu, Karkarku, kafin in je Karkarku me na gaji ko ban gaji ba? In falla a guje ina zuwa Karkarku zan ji me na gaji. Daga nan in ce bari in zauna hutu, sai wanda ya tafi a hankali a hankali a hankali ya zo ya same ni ina me ina hutawa a Karkarku har ya wuce ya tafi Daura ya riga ni zuwa. To shi abu ba a gaggawa, ka bi komai a hankali. Da yawa mutane a rayuwarsu gaggawa ce ta sa yanzu ko sana'o'i abin da yake kashe mutane a sana'o'i gaggawa. Na fara sai da motoci malam kawai misali, sai kawai in ji labari an ce kai ai yanzu kantu ne yake harbawa, sai fu na koma kantu, ina komawa a ce kai kai ne baka sani ba, yanzu kyamara da kake gani da bidiyo recording a nan ake samu. Sai fu in koma bidiyo recording, ina komawa ne ya ce ba haba crypto ake samu. In dawo crypto. To kuma babu inda Allah baya ba mutum arziki. Na'am, akwai inda in ka gwada ka gwada ka ga ba ta nan Allah ya buɗe maka ba, sai ka ƙara gwada wani gurin. Amma dai ya zama baka tsayuwa a abu ɗaya har ka cimma nasararsa. Ba za to na ɗaya ba za ka koyi abu ba. Yanzu wanda bai iya ba da wanda ya iya za su zama ɗaya? Ba za su zama ba. Yau in na ce da tela nake so in ci abinci misali, sai kawai in ce wannan Ramadan ɗin an ce min gashi nan ana ta aikin sallah ana samun kuɗi, a watan Sha'aban na ce ai a watan Sha'aban zan iya ɗinki malam. Zai yiwu? Amma in na fara tun watan Jumada Awwal na fara koya, kullum ina zuwa, yau in koya, gobe in ƙara koya, jibi in ƙara koya, kafin Ramadan ya zo me ka iya. To sai wani ya zo yana yin irin naka amma ba zai irin naka ba saboda kai ka tsaya ka yi haƙuri har ka koya. To komai za ka yi a rayuwa ka zama mai bi a hankali. Wa haya'in, ka zama mai kunya. Rashin kunya ba abin yabo ba ne ba. Ka zama mai kunya, abin da bai kamata ba, abin da aibu ne ka nisance shi. Warfuki kuma komai za ka yi ka zamto mai tausasawa a cikinsa. Wa kun aminan, duk abin da za ka yi ka zamto mai amana. Kun ga amana? Amana ita ce sirrin nasara a duniya da lahira. Amana ita ce sirrin nasara. Kun san menene amana? Menene amana? Ka riƙe tsakanin Allah. Yanzu idan aka aje ka a ƙofar nan aka ce ka kula da ita, daidai lokacin da ya kamata ka kula da ita, sai ka fara danne dannen waya, wani ya shiga ya sata, amma ba kai ka sata ba, kana da amana ko? To, kun ji, amana ba ita ce kaɗai kar ka saci abu ba. Amana tana nufin yadda mai abu zai kula da abinsa, yadda za ka kula da abu idan naka ne, to ka kula da shi haka idan na wani ne. Ka ji kamar naka ne. In ɗa ne, ka ji kamar ɗanka ne. Yau in aka ce gashi za ka koyar a Islamiyya, tsakaninka da Allah in ɗanka ya zo bai iya karatu ba, kawai cewa za ka yi daƙiƙi ne ka daina koya mishi? Eh? In ɗanka ne za ka mai haka? Me za ka yi mishi? Za ka yi ta ƙoƙarin sai ya iya, haka ne ko ba haka ba ne? To haka za ka yi wa ɗan wani. Mun gane? Idan yanzu aka ce maka duk abin da dai ka san in naka ne haka za ka yi mishi, to ka yi wa na wani haka.
Shine kake mai amana. Da haka kun aminan wa tawaba, ka zamto mai tawadu'u, kaka dinga jin kanka, ah, ni ai dan gidan sarauta ne, waɗannan ƴaƴan talakawa ne, a ni dan gidan masu kuɗi ne, waɗannan me suke da shi, motocin da suke gidanmu ai babu ma irinsu a gidansu, mu a jirgi ma muke yawo daga Kano zuwa Lagos ko zuwa London. Aka ka zama mai girman kai. Kullum ka kalli kanka, sunanka bawa. Ya sunana? Bawa. Bawan Allah ne. Saboda haka shi ma wannan bawan Allah ne. Ban san wa Allah ya fi so ba, duk bauta muke yi. Saboda haka kowa ka kalla, wannan bawan Allah ne, ni ma bawan Allah ne. Wa Allah ya fi so a cikin mu? Ba mu sani ba, ko? To saboda haka sai ka tsaya ka bi komai a hankali. Amma kaga Allah in ya baka ni'ima kake ƙoƙarin ka nuna kai kafi sauran mutane, to sai ka halaka. Mun gane? Da haka wata wa ba ka zamto mai sauke kai kwata kwata kan ma. Wani malami ya ce daga sanda ma ka ji kana da tawazu, to ka san kana da girman kai. Daga ran da ka ji a ranka cewa kai mai tawazu'u ne, saboda ai tawazu'u yana nufin ka sauke kanka. To ashe ma kai kana jin ma kai wani ne, shi yasa har kake tunanin cewa me sauke kanka kake yi. Yace to shi kanshi ma wani nau'i ne na girman kai, ka ji kai ba kowa ba ne ba. Mun gane? Kar ka ɗauki kanka komai, kawai sunanka bawan Allah. To in ka yaka, sannan kuma wasu duki, ka zanto mai gaskiyar magana. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ta biya. Saboda haka duk abin da za ka faɗa ya zamto gaskiya, kar ka zama maƙaryaci. Akwai wanda maganarsa ƙarya ce, tafiyarsa ƙarya ce, shirinsa ma ƙarya ne. Kun sani? Akwai wanda shirinsa ma ƙarya ne. To saboda haka ka zamto mai gaskiya, komai naka ka tsaya ka yi gaskiya tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana son masu gaskiya. To wannan shi ne inda za mu ɗan dakata, ɗan zan kuma ɗora akai insha Allah.